Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 21. Da yake Fahad ya gargaɗe ta sosai akan kada ta kuskura ta postin hoto ko ɗaya a social media. Don haka ita dai Nabila har zuwa lokacin bata san wainar da ake toyawa ba. Kuma ko da ya da ta tambaye shi cewar ya je gidan Sinafin, sai cewa ya manta, kuma ya yi kicin kicin da fuska, ta yadda ba za ta kuma tambayarsa ba. Ganin haka sai ta rabu da shi, amma ta gagara gano dalilinsa na hana ta zuwa ita da kanta, shi kuma gashi ya ƙi zuwa. Washe gari taron mutane suka shaida ɗaurin auren Fahad da Nafisa a kan sadaki ₦100,000 cif, lakadan ba ajalan ba. Kasancewar Nabila ta faɗa maƙotanta cewar ba taro za ta yi ba, don haka 'yan tsiraru ne suka shigo yi mata Allah ya sanya alkhairi. Duk wanda ya shigo kuma za ta haɗa shi da drinks da cake, dama ita ba ta rabo da ɗan snacks. Ƙarfe 7:30 na dare jerin motoci suka iso gidan Fahad don kawo amaryarsa. Nan fa mata aka dinga shigowa ana guda. Nabila bata taɓa sanin ba za ta iya dakewa ba, sai da ta ji wata mai mugun zaƙin murya ta rangaɗa guda. Gabanta ya wani irin buga da ƙarfin gaske, wanda har bata san lokacin da ta duƙe da sauri ba, hannunta tafe da ƙirjinta. Sai kuma ta fara ambatan sunan Allah da sauri da sauri. Bari mu waiwayi Ummu Sulaim da Habibu, mu ji su kuma a wani hali suke ciki. A ranar da Karima ta bar Kaduna, Habibu yana nan cikin unguwar. Ya ƙi zaman gidan ne saboda shi ko tafiyar tata ma baya son gani. Yana ganin lokacin da aka fitowa da akwatuna aka saka a mota. Bayan wani lokaci kuma sai gata ta fito ita ma, ta shiga motar, an ja ta sun bar wurin. Ya yi ƙoƙarin mai da hawayen da ya cika idonsa, sannan ya tashi ya nufi gida. Kamar yadda ya tsammani, kuka ya shiga ya samu tana yi wiwi. Ya tsaya yana kallonta. Yanzu ko tausayin yarinyar nan ma matan nan bata ji ba, ta tsallake ta, ta ɗauki jakarta ta bar garin nan. Wai da sunan ta yi aure, ta bi mijinta. Au, su kuma rayuwarsu ko oho? Sai kuma ya ce wacce ma ta kashe maka mahaifi ta maida ka maraya, tausayin kaɗin me za ta ji? Ya kamo fuskarta ya shiga share mata hawayen, sai ta kuma fashewa da kuka sosai. Yaya anti ta tafi ta bar mu. Ai Allah bai bar mu ba Ummu. Ki kwantar da hankalinki. Dama ba ita take riƙe da mu ba, Allah ne ke riƙe da mu. Kuma shine zai ci gaba da riƙe mu. Ki daina kukan in ba so kike nima in fara kukan ba. Ta gyaɗa kanta, sai kuma ta fara share hawayen shi ma yana taya ta. A farko rayuwa tana tafiyar musu lafiya lau tunda suna da kayan abinci kuma ga 'yan kuɗaɗe. Kullum Ummu za ta yi musu abincinsu ta zarce, su ci abinsu har dare, ita kuma ta tafiya ta makaranta. Sannan Habibu bai bari an san cewa mahaifiyarsu ta yi aure ba, har ma ta tsallake ta bar su, ciki kuwa har da Malam Bello. Wata rana Ummu ta dawo daga Islamiyya da yamma, rana an sheƙa ruwa sosai tana makaranta. Ta shigo gidan a gajiye ta nufi ɗakin su. Ji ta yi tuntuɓe da abu. Ta sa salati da ƙarfi don ta tsorata sosai. Idanunta suka sauka akan katan ɗin taliya daidai ƙofar ɗakin. Ta tsaya da mamaki tana kallonsa, sai kuma ta mai da kallonta cikin ɗakin. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ta tsaya tana kallon gurin kayan abincin nasu da yake wayan babu komai. Sai kuma idanunta suka kai gurin ƙatuwar katifar Karima, shi ma wayan. Ai bata san lokacin da ta ɗora hannu a kai tana zinduma ihu ba. Domin a ƙasan katifa ta ajiye kuɗaɗen da Karima ta ba su, don Habibu cewa ya ta ajiye a wurinta. A maimakon ihun da ta shirya yi, sai kuma ta ƙarasa wurin da sauri ta fara ɗaɗɗaga kwalayen da ke shimfiɗe a ƙasan katifar. Amma har ta gama ɗaga komai babu kuɗi babu alamunsu. Nan ta zauna ta saki wani siririn kuka tana kallon katan ɗin taliya guda ɗaya tal da aka bar musu. Shi ɗin ma da alamun ba bar musu aka yi ba, wataƙila kayan ne suka yi musu yawa suka bar shi a nan. Nan ta ci kukanta ta ƙoshi har Habibu ya shigo. Shi ma ya shiga tashin hankali ba ɗan kaɗan ba, kusan ma ya fi ta shiga musamman in ya kalle ta. Dama filan ɗinsa, tun da abinci da yawa, kafin su ƙare shi kuma ya san insha Allah ya tara wani abu da ‘yan kuɗaɗen da yake samu jifa-jifa a wurin aiki. Kuma bai san me gaban za ta haifar ba, sai kuma ga wannan ibtila'in. A haka suka kwana ranar rai duk babu daɗi. ‘Yan ayyukan da yake da kuɗaɗen da yake samu, da su yake yin cefane ta dafa masa abinci. Kafin wani lokaci taliyar ta ƙare, da yake ita kaɗai ce suke dafawa kullum. A cikin wannan hali Karima ta kira Habibu a ranar da yake shirin sai da wayar, domin ya samu ya ɗan siya masa abinci. Yana kallon kiran ya ƙi ɗauka, ƙarshe ma da ya ga za ta takura masa sai ya rejecting. Abin da ya sa wa ranshi shine, ko da ita kaɗai ce ta rage a duniya wacce dole zai nemi taimakonta, to zai bari ajalinsa ya zo ya ɗauke sa ne. A ranar kuma ya sami kira daga mahaifinsa Aliyu Malam Bello, da ya iske shi tun kafin ya ce da shi komai ya rufe shi da faɗa. Yanzu kai Habibu banda sakarci da wauta irin taka, ta ina ka taɓa jin an bar yarinya ya mace ita kaɗai a gida?
Ko da yake kai ma yaron ne ai. Ita Karima ce ban san menene ya shiga kanta ba, da har ta iya aikata wannan aiki. Ki tafi wata duniya ki bar yarinya karama kamar Ummu Sulaim a gida, ita kaɗai, sai yayanta namiji? To maza ka tashi yanzu ka je ka taho mana da kayanta, gaba ɗaya ka dawo da ita cikin gidan nan ta zauna. Duk ranar da Allah ya dawo da ita Kariman sai ta koma. Saura kaɗan Habibu ya allan dungure saboda farin ciki. Bai taɓa tsammanin zai samu mafita nan kusa ba, amma ya sani ba komai ba ne illa ƙarfin addu'a. Da haka cikin farin ciki ya ce, "Na gode baba, Allah ya ƙara lafiya da buɗi na alkhairi." Wannan shine dalilin dawowa Habibu da Ummu Sulaim gidansa Aliyu da zama dindindin. Da yake already sun riga sun saba da junansu, don Ummu bata samu matsalar komai a gidan ba. Sannan mahaifiyarsa Aliyu ita ma bata da matsalar komai. Ana haka wata rana Habibu yana wurin aiki, Malam Bello ya kira shi akan duk abin da yake ya bari ya zo gida. Zuwansa ke da wuya, sai ya ga wani mutum baki a cikin mota yana zaman jiransa. Suka gaisa, sannan yake sanar da shi cewa Alhaji Musa mijin mahaifiyarsa uban gidansa ne, kuma shi ne ya aiko shi magana akan gidansu, yana son zai sa gidan a kasuwa. Habibu ya tsaya yana kallonsa, don shi bai fahimci abin da mutumin yake faɗa ba. Balarabe ya ce, "Maganar wannan gidan nake yi." Ya nuna gidansu. "Tsohon gidan mahaifinka wanda Alhaji Matawalle ya siya a wurin mahaifiyarku. Shi ne yanzu yake son ya sa gidan a kasuwa. Ka san dole sai an fita haƙƙinku, tunda har yanzu ku ne zaune a cikin gidan." Habibu ya haɗiye miyau da kyar. "Ni ba ni da labarin ta sai da gida gaskiya. Su wane ne shaidunku akan cewa ta siyar masa da gidan?" Balarabe bai ce komai ba. Ya koma mota ya ɗauko wasu takardu ya miƙa Malam Bello da ke zaune bai ce komai ba. Malam Bello ya duba sosai sannan ya miƙa Habibu. Habibu ya sa hannu ya karɓa. Takarda ce ta yarjejeniya ta sayar da gida wanda aka siya a hannun Karimatu Ahmad tare da sa hannunta. Sannan ga sunan wanda ya siya, Alhaji Musa Matawalle, shi ma da sa hannunsa. Sai kuma sa hannun shaidun mutane shida, uku daga gare ta, uku daga gare shi. Ya ɗauki idanunsa daga kan takarda ya kalli Balarabe, ya ce, "Ni duka waɗannan ban san an yi ba. Kuma a matsayin magajin wannan gida, abu ne da ya zama dole a ce na san za a sai da gidan mahaifina. Babu amincewa ta, babu yarda ta akan wannan ciniki. Ban kuma san da shi ba." Balarabe ya ɗaga kafaɗa, "Wannan kuma mahaifiyarka za ka tuhuma. Duk da ina tsammanin ba ta da buƙatar kasancewarka a wurin ne. Tunda kasancewarta a wurin ita karan kanta ya goge kasancewarka. Amma dai za ka iya tuntuɓa ta ka ji dalilinta. Yanzu dai mai wuri yana da buƙatar wurinsa. Za ku iya fakin ɗin kayanku daga yau zuwa rana irin ta yau, don za a zo a fara duba gida." Habibu ya miƙe kai dubansa ga Malam Bello. "Baba, na baro aiki a gareji, zan koma." Malam Bello ya gyaɗa kansa ya ce, "Allah ya bada sa'a. Za mu fara magana da shi insha Allah." Bayan ficewarsa Malam Bello ya ce, "Za mu yi ƙoƙarin magana da ita mahaifiyar tasu ta waya. Duk da dai dukkansu ga shaidunsu nan a rubuce. Amma duk da haka za mu yi magana da ita kafin nan da zuwa mako guda." Habibu tafiya kawai yake yana jefa kafafunsa ko ina ba tare da ya san inda yake jefa ba. Ran shi ya gama kaiwa ƙololuwa wajen ɓaci. Yau ya kuma tabbatar da cewa lallai ba su da mahaifiya. A yau zai yi dilitin ɗin nambata daga cikin wayarsa, kamar yadda zai yi dilitin ɗinta daga cikin rayuwarsa gaba ɗaya, shi da ƙanwarsa. Shi zai zame mata uwa da uba. Zai yi ƙoƙarin ganin ya bata kula da mahaifiya ma ba za ta iya ba ɗanta ba. Amma shi zai bata irin wannan gatan, domin shi kaɗai zai zame mata uwa da uba gaba ɗaya. Ko da Malam Bello ya tuntuɓi Habibu akan maganar kiran Karima, cewa ya bai da lambarta, dan da gaske a ranar ya goge ta. Malam Bello ya fahimci ran maza ne ya ɓaci, don haka ya zauna da shi ya masa nasiha sosai, ya ba shi baki sannan ya sallame shi. Kamar yadda Balarabe ya faɗa, sati guda tsakani ya dawo tare da ƙarin wasu mutane, wataƙil su ne masu siyan gidan. Ko da aka kira Habibu cewa ya ai baya buƙatar sai ya zo, tunda sun riga sun gama kwashe komai nasa a gidan. Da haka Balarabe da mutanensa suka ci gaba da abin da ya kawo su. Habibu bai kuma bi ta kan maganar gidan ba, sai dai koyaushe idanunsa suka kalli gidan, yakan ji ciwo mai yawa a zuciyarsa. Yana son gidan mahaifinsa, domin shi ne kaɗai abin da ya bar musu wanda za su kalla. Kuma shi ne kaɗai abin da suke da shi wanda yake fatan gaba insha Allah zai maida shi kamar ba shi ba. Yana da wannan burin, amma mahaifiyarsa ta gama rushe masa wannan filan ɗin. Da haka yakan yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen ganin ya ɗauke idonsa a kan gidan da duk wasu al'amura da suka shafe shi. A haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu kadaran kadahan a gidansu Aliyu, ba tare da sun tsawwala wa kansu ba. Ummu Sulaim ta saki jikinta a gidan ta warware abinta, har ƙibarta ta yi, saboda babu abin da ta nema ta rasa daidai da na rayuwar talaka. Ga ƙawarta Mariya ita ma sun kuma juniya sosai. Sai a sanan ta fahimci cewa zaman kaɗaici san babu daɗi. A gefe guda kuma Habibu yana iyakacin ƙoƙarinsa wajen kyautata a rayuwarta.
Da inganta ta ta kowane fanni. Ba ita kaɗai ba, Mariya ma tana dangwala. Don ko menene zai siya Ummu Sulaim, to zai haɗa da ita ne, ya siya musu guda biyu. Wannan ya sa shi ma Aliyu ya koya. Da haka nan da na rayuwarsa ta soma sauya gaba ɗayansu. Dama kuma shekarun budurcinsu ya fara bayyana. Sai kuma Allah ya ta buɗa musu, suna samu babu laifi a wurin aiki, daga shi har Aliyu. Wannan kenan. Nabila. Tana duƙe tana jero addu'o'in da duk suka zo bakinta, ta ji tsayuwar mutane a kanta. Ƙofar falonta a rufe yake da ki, don haka ba ta yi tsammanin shigowar kowa ba sai mutum ɗaya. Shi kuma ba ta yi tsammanin ganinsa a yanzu ba. Da haka ta yi azamar ɗago kanta gabanta na faɗuwa. Ta yi ido huɗu da Fahad tsaye yana kallonta, hannayensa zuba a cikin aljihun sabuwar shadda da ke jikinsa. Sai suka yi tsaye suna kallon juna. Nabila ce ta yi ƙoƙarin janyewa, ta fara ƙoƙarin miƙewa, shi kuma ya saurin taimaka mata ta miƙe. Ta juya da nufin ƙarasa abin da take, ya kamo kafaɗinta ya juyo da ita suna fuskantar juna. Yana kallonta da wani irin rauni akan fuskarsa, ita kuma ta ƙi yarda ta kalle shi. Ya sa hannunsa ya ɗago da kanta, dole ta sa idanunta a cikin nasa. Sai ya ga idanun nata sun yi wani irin ja, amma babu hawaye ko ɗigo. Ya motsa baki. "I'm sorry." Bata ce komai ba, ta ci gaba da kallonsa. Ya kuma faɗin, "I'm sorry." Nabila ta ɗan yi murmushi wanda ya tsaya iyaka leɓanta. "For what?" Ke dai ki yafe min. Sai ta kuma murmushin da shi a matsayin kuka yake kallonsa. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ya gyaɗa kansa. Amin. Sai ya riƙe hannunta ya ja ta suka fito daga kicin ɗin, suka wuce ɗakinsa. Ita dai tana biye da shi kawai. Suna shiga ba su tsaya iya ɗakin ba, ta ga ya zarce da ita toilet. Sai sannan ya kalle ta. "Wanka zami, na gaji sosai. So nake na yi wanka in kwanta in huta." Ta ɗan yamutsa fuskarta kaɗan. "Ni na yi wanka ai. Bari dai na haɗa maka ruwan wankan. Sai ka yi, ina jiran ka a fa. Kafin ta ƙarasa ta ji ya finciko ta gaba ɗaya. Ya sakar musu shawa a kansu. Ta buɗe baki za ta yi magana ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Sai da Fahad ya tabbatar ya kwantarwa da Nabila hankali, ya mantar da ita duk wata damuwarta. Sun ɗauki lokaci sosai a cikin toilet ɗin suna wasanninsu, sannan suka yi wanka suka fito. Bai barta ta tako da ƙafafunta ba, ya ɗauko ta kacokan ya fito da ita yana ta ƙorafin ta zama tuleliya ta yi nauyi. A dafa idan na ɗauke ki kamar na ɗauki kara. Ta harare shi. To ba kai ne kake ta tila min kayan zaƙi ba da na koma tuleliyar? Ai kai ne ka ja. Fahad ya shafo leɓanta yana murmushi. Ni ai na gode wa zaƙin nan da ya maida min ke haka. Gashi na kin tara kaya malam. Kullum sai ƙara fashewa wurin nan yake yi. Ni kuma ina ta kwasa daɗi. A haka suka ɗauki lokaci suna ta shiririta. Sai da ta ga zai wuce gona da iri, sannan ta dakatar da shi. Ya kalle ta da idanunsa da suka rine. Me? Ta girgiza masa kai. Malam, yau ba dutin Nabila ba ne, dutin amarya ne. Ya koma ya kwanta a hankali. Zuwa lokacin gidan ya yi shiru, alamun duk sun gama watsewa. Ya kalli Nabila, sai ya ga shi take kallo. Amma tana ganin ya kalle ta ta ɗauke kanta da sauri. Ya yi murmushi kaɗan. Ya duba wayarsa da ya sa ta a silent duk lokacin da zai shigo gidan. Miss call ya gani birjik, don haka ya fara bin su ɗaya bayan ɗaya yana duba. Yawancinsa duk daga abokansa ne su Jabir, sai kuma guda takwas daga Nafisa. Sai kuma tsiraru daga sauran abokansa. Bai bi ta kan sauran ba ya kira Jabir. Bugu ɗaya ya ɗaga, kafin ya ce kuma ya lailayo a shirya sauke masa. Banda ka maida mu ‘yan iska da ba su da aikin yi, Fahad, shine zaka tafi ka bar mu? Sai neman ka muke kamar ba wanda aka kawo sabuwar amarya ba? To don ubanka ga amarya taka can tana ta sharɓar kuka. Ta ce tana ta kiranka ka ki ɗaga waya. Yanzu nan na gama waya da ita. Fahad ya tsaki. To me abin kuka? Ita bata san already ina da wata matar ba ne? Jabir ya ce, kan bala'i, ɗan iska. Kai baka san kana da wata matar ba ka je ka jajibo ta? Ka rabo ta da gidansu? Ka san kana mararin matar da aka kawo ka ce akan ta? Ka hana mu zaman lafiya? Da Allah malam ka tafi ka sami ‘yar mutane, tana can tana ta jiran ka. To ka san wannan iskancin ma za ka yi kace kar wanda ya kwanar maka a gida? Ka sa duk sai da muka mai da kowace gidansu? Da ka sani ka barta da ƙawayenta sun kwana ai. Fahad ya tsaki, kana ya ce, dan Allah Jabir ka rabu da ni da wannan surutun. Ina fatan dai ka bata kaza baka tafi da shi ba. Jabir ya ce, auni ne ma zan bata kazar kenan? To tana nan na yi dabara na ajiye mata a kicin ɗinta. Ka buɗe cikin wata kula pink daga ƙasa na ajiye ta. Abin kunya dai ka riga ka gama yin shi wallahi. Yanzu fa 12 ta wuce, Fahad. Fahad ya katse wayar yana tsaki. Yana duba ya ga babu Nabila a wurin. Ya sako daga gadon ya ciro kaya masu sauƙin nauyi ya saka. Ya ɗauki wayarsa ya fita daga ɗakin.
A kicin ya ji motsinta, don haka ya nufi can. Ya kamo hannunta yana faɗin, me yasa wai shi wannan hannun baya taɓa son ya huta ne? Nabila ta zumburo baki, to ni yunwa nake ji, sai a hana ni neman abin da zan ci? In kuma ina da abin da zan bayar a ci ɗin fa? To ai ni ban gani ba. Ya jawo ta suka fito daga kicin ɗin ya zauna da ita akan kushin. Zauna a nan ki jira na minti ɗaya. Ya juya ya fita, ita kuma ta bi shi da kallo, zuciyarta tana wani irin suya. Da wuriya kawai take idan ta tuna cewar yau Fahad ɗinta da wata macen zai kwana a ƙarƙashin rumfa ɗaya, a inuwa ɗaya, sannan uwa uba akan gado ɗaya. Ko a kicin ɗin ma kuka ta ci ta ƙoshi ta share hawayenta. Bai wuce minti ɗayan ba kuwa ya dawo, sai gashi ya dawo ɗauke da leda a hannunsa. Ya ajiye akan tebur ɗin tsakiyar falon, sannan ta ga ya nufi kicin. Ya dawo ɗauke da plate da glass cup guda biyu, sai babban yogurt na gari, ya ajiye akan tebur. Ita dai tana ta kallon sa ya buɗe leda ya ciro kazar da ke ciki, sai tashin ƙamshi take. Rabin kazar da ɗora akan plate, ya tsiya yogurt a duka kofuna, sannan ya yago naman kazan ya saka mata a baki. Ganin ita kaɗai yake ta baiwa, shi ya ƙi ci, sai ta yago ta bashi shi ma. A haka suka ciyar da junansu har suka ƙoshi, sannan ya tattara sauran ya je sa a firij. Ya dawo ya kama hannunta ya kai ta kicin, ya wanke mata baki, sannan ya kai ta ɗakinsa ya kwantar da ita. Ya ja mata bargo ya kisan ɗin goshinta da leɓensa. Ki yi bacci mai daɗi, ki yi mafarki na kin ji. Bata amsa ba, don ta san tana buɗe bakinta kuka ne zai taho mata tabbas. Ya juya ya fita yana kallon wayarsa, jan ana ta kiransa. Nabila ta bi bayansa da kallo, hawayen da take ta riƙewa suka silalo ta gefen idonta. Ta san amarya ce ke kiransa. Tana jin ƙarar rufe falon ta waje, ta limshe idanunta ta saki kuka gaba ɗaya. Nafisa ko tana zaune akan gadonta tana hawayen takaici. Ta ji buɗe ƙofar falo. Ta yi tsam da ranta tana sauraron tafiyar mutum, alama yana nufo ɗakin da take. Ta yi saurin gyara mayafinta, sai ta ji alamun shiga kicin. Tana zaune ta ji an kuma buɗe ƙofar falon an fita. Ta buɗe mayafinta da sauri tana kallon ƙofar ɗakin, kamar za ta ga wanda ya fita daga falon. Tana ji ya buɗe falon Nabila ya rufe. Wasu hawaye suka kuma zubo mata. Haka na nufin duk wannan lokacin Fahad yana ɗakin Nabila kenan? Ita tana matsayin amarya ya wofintar da ita ya tafi gurin Nabila? Ta miƙa hannu ta ɗauki wayarta da nufin ta kira shi, sai kuma ta fasa. Bari ta kuma haƙuri ta ga iya gudun ruwansa. Bari ta gani ko kwana zai yi a wurin Nabila. Tana nan zaune tana saƙa da kwancewa, wanda babu abu guda ɗaya da yake alkhairi a cikin dukkanin abubuwan da zuciyarta take saƙa mata, sai tarin shari. Tsawon mintuna 30 babu Fahad babu alamansa. Zuciyarta wani sama da ƙasa take saboda ɓacin rai. A lokacin ta jawo wayarta ta kira shi da nufin gasa masa magana da duk ta zo bakinta. Amma sai ta ga ya ƙi ɗagawa. Kafin kuma ta yi wani yunƙuri ta ji an buɗe falon Nabila an kuma rufewa. Da haka sai ta mai da wayarta ta ajiye tana jin zuciyarta tana ƙara tunzura ta da ɓacin rai. A wannan hali ta ji shigowarsa ɗakin. Ba ta ɗago kai ba sai ma lullubinta da ta kuma gyarawa. Ta ji ya hau kan gadon ya zauna. Daga cikin lulluɓin ta ga yadda ya lankwashe ƙafafunsa a kan gadon. Ta ga ya sa hannunsa ya buɗe mayafin a hankali yana leƙen fuskarta. Ta kuma yin ƙasa da kanta tana jin duk ɓacin da ke zuciyarta yana narkewa. Ya sa hannu ya ɗago kanta sai ta yi saurin rintsa idanunta. Ya yi murmushi yana kallon fuskarta. Ta yi masa kyau sosai. Duk da ta gogoge makeup ɗin nata saboda kukan da ta yi. Ya sa hannu ya shafa fuskarta ta ce, kin yi kyau amaryata. Wannan kwalliyar dinni aka yi wa? Nafisa ta gyaɗa kanta tana murmushi, sai kuma ta guntse fuska ta kawar da fuska, tana da ta da abin da ya mata. Ya sa hannu ya ɗage mayafin gaba ɗaya, ya janyo ta jikinsa yana faɗin, laifin mene wa amarya Fahad kuma a daren farkonta? Ta turo baki tana hararar shi. Ba kai ne kai tafiyarka ka banni ni kaɗai ina ta jin tsoro ba, kuma ina ta kiranka ka ƙi ɗaga wayar. Ya kai bakin sai ɗan tsotsi bakinta da ta turo, ya ce, idan kika kuma turo min baki sai na cinye shi. Ya kama ta ya ɗaga ta daga jikinsa da ta lafe kamar ba sabuwar amarya ba. To tuba nake amaryata, ina can wurin Nabila ne, na yi wanka na samu na ɗan huta don na gaji sosai. Kin yi sallah? Ta girgiza kanta tana hararar shi ƙasa-ƙasa. To tashi mu yi alwala mu sallah, da ni ma ban sami yi ba. Sai kuma mu ta godiyar Allah da ya cika mana burinmu ko? Ba ta ce komai ba, ta tashi ta bi bayan shi suka ɗauro alwala ya ja su sallah. Ya tashi ya tafi kicin ya ɗauko ledar kaza da plate ya dawo. Ya zauna ya tankwashe kafafunsa. Nafisa ko idonta a ƙasa, ta ji ya ce bismillah. Ha! Ta kalle shi sai ta ga naman ne yake ƙoƙarin sa mata a baki. Ba ta yi musu ba ta buɗe bakin ya saka mata. Ta sauke idonta a ƙasa tana murmushin farin ciki. Sai suka sauka akan kaza da ke ajiye akan plate. Rabin kaza? Ta faɗi da sauri idonta akan kaza.
Shi ma Fahad sai ya kai dubansa ga kazar, sai kuma ya dariya kaɗan ya ce, "Oh, sorry baby. Jabir ne ɗan iska wallahi. Maimakon ya siyo min kazar guda biyu, tunda ya san mata biyu gare ni, amma sai ya siyo ɗaya. Kuma Nabila yunwa take ji sosai, shi yasa na raba ta biyu na bata rabin ta ci." A'a, to wai ni wace amaryar ne a ciki? Na ga ga amarya daban, ga kuma wadda ake lallaɓa daban. Lallai alhaki kwikwiyo. To fa, mu je zuwa. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.